Mata da mazan TikTok na ci gaba da asaran ƙuri'un jama'a a shafin Arewa Family Wedding na Instagram. Shafin dai ta ƙaddamar da zaɓen gano auren da zai fi kyau tsakanin 'yan Twitter, Instagram da kuma TikTok. Kawo yanzu masu goyon bayan auren Instagram na samun rinjaye, sai dai 'yan Facebook sun shigar da ƙaran hana su tsayawa takara a zaɓen, inda suka ce ana tsoron su za su lashe zaɓen da gagarumin rinjaye. Shin ko kun san ƙasashen da maza suka fi iya riƙe mata? Wace ƙasa ce a Afirka mata suka fi garanti? Bari da ni da jami'an na ɓoye mai muku jagora. A ƙasashen da ba a bambance hula da kallabi a wajen ilimi ko tara 'ya'yan banki, namiji dai mai siffar maza kuma mai iya nuna ƙauna da soyayya kaɗai ke tafiya da hankalin zuciyar mata a waɗannan ƙasashe, ba wai yawan ɗinka mata anko ba. A ƙoƙarin matan na mallakan irin waɗannan mazajen, matan kan iya shiga duniya domin zaɓo kalar da zuciyarsu take so. A irin wannan yawon gungun mata mafarauta mazajen aure, matan suka tantance ƙasashe sama da 50, a ƙarshe kuma aka sami ƙasashe 5 da maza suka ciri tuta, kuma a Afirka mazaje a ƙasashe 2 sun samu shiga kundin nasara. Ga mata masu buƙatar mazan da suka iya kalaman ƙauna, kula da gida da sakarwa mata mara, to mazajen ƙasar Italy ne suka lashe gasar a duniya. Ga mata masu son jiki, to maza a ƙasar Czech Republic sun yi ƙaurin suna wajen yi wa mata girki, fita da mata zuwa shan iska da sakar musu mara, ke dai kawai naki ki zara zaren kiraye sunnan aure. Su kuwa mata masu neman dogaye masu gemu kuma mijin hajiya, to zuwa ƙasar Greece ta kama su, don a nan ne aka fi samun maza da waɗannan siffofi. A Afirka kuwa, mazajen ƙasar Morocco aka ce sun fi iya kalamai masu daɗi, ga haƙuri da yawan kai tsaraba gida. Sai dai mazan ƙasar ba su cika auren matan ƙasashen waje ba, amma idan suka haɗu da mace mai naci akan dace. Ƙasa ta ƙarshe ita ce Najeriya, inda aka ce mazajen ƙasar sun shahara a iya jan dogon dare ga mata, sun kuma iya kalaman jan ra'ayi da nuna kishi ga matansu, duk da dai ana zargin su da ƙwarewa a iya yaudaran 'yan mata. Yanzu kuma bari mu rama wa kura aniyarta, inda za mu garzaya da ku ƙasashen Afirka 4 da mata suka fi garanti. Nan kuma tun da mu za a baje wa koli, ni zan yi jagora, ku biyo ni. Mangwaro dai duk mangwaro ne, amma akwai nunan rana da nunan sama har ma da nunan cikin gida, sai dai ku da kuke sha kuka san wadda tafi zaƙi. Ga waɗanda ba su damu da dogon hanci ba, amma suna neman masu hankali da matan da suka ƙware a iya gyaran jiki, to matan Angola ba agololi ba ne. Bincike ya ce matan Egypt sun ƙware da dabarun mallake namiji ta yadda ya dace. Siririya na komawa 'yan lukuta. Ga masu sha'awar cikakkiya da dabarun yaƙi a gida, to ƙasar Egypt ne wurin zuwan ku. Iya haƙurin zama da miji, ƙoƙari wajen neman na kai da kuma ƙwarewa a wajen girki. Idan abin da kake nema kenan, to matan Najeriya ne daidai da kai. Amma fa ka sani za ka yi aikin bauta da haƙuri wajen nema. Kyau dai shine a gaba, sannan waƙa da rawa na biye. Ga masu sha'awar Black Beauty na Afirka, matan Ethiopia su ne farko. Matan ƙasar dai na da ƙwarewa a iya magana, sannan kuma suna nuna ƙauna sosai ga abinci. Wata jiha kuka sani a arewacin Najeriya da matansu suka fi kama gida? Domin ganin arewacin Najeriya ta ciri tutar gina gidajen aure mai kyau, Unlock Arewa ta fara amsar bakuncin manema maza da mata a shafukansu na zumunta da manhajar Unlock Arewa masu neman raya zuciyarsu da samarwa da gidajensu zankaɗa-zankaɗan mata ko mace mai buƙatar gangariyan miji da za su gama da duniya kuma su ci kasuwar lahira tare. Unlock Arewa waje ne na cimma wannan buri. Arewacin Najeriya dai na cikin inda aka fi yawan auratayya, sai dai yana cikin yankin da aure ya fi hallaka a duniya. Ko me ke kawo hakan? Kafin a zazzaɓe masu kyan wannan shekaran dai ku yi maza ku samo naku. Allah kuma ya kare mu daga ɗauko nunar rana ko ƙyalƙyal banza. Saura kuma na ji wani ko wata tayi da ni, na yi ta nan.